Jam'iyyar APC tana yi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, tana yi da shi, shi ma kuma yana yi da ita. Kowa ya san wannan. Ya kamata mai girma shugaban ƙasa ka duba akan abin da ya shafi harkar man fetur ɗin nan, don duk wani abu da za a yi, man fetur shine jigo. Duk lokacin da aka ce duk wannan tsada da wahalhalun rayuwar da aka shiga, man fetur ɗin nan ne wanda aka cire masa subsidy. To ina roƙo a duba a matsayina na ɗan jam'iyyar APC, a duba wannan abun a gani, inda hali a samu a ɗan ƙara rage man nan ko yaya, domin shi wannan rage man Allah da zai kawo sauƙin abubuwa.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
To alhamdulillahi, wannan tambaya da kai mini sai na ji kamar ta ɗan so ta bani dariya. Ai duk wanda kaga yana siyasa ko yana wata mu'amala, inda yana yi domin Allah, to ba magana ka tsallaka. Dole ka yarda da samu, ka yarda da rashi. Saboda haka mu yanzu, wai yanzu dan ba mu samu gwamnati ba, Allah ya kaddara gwamnati tana ɓangaren NNPP. Muna nan a gidan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna yanzu da gobe da jibi da har abada. Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shine alƙiblar siyasar mu.
Wai wasu na ganin ne kamar cewa wai jam'iyyar ba ta yi da shi.
To, duk wanda ya faɗi wannan zance ne. Jam'iyyar APC tana yi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, tana yi da shi, shi ma kuma yana yi da ita. Kowa ya san wannan.
Wasu na ganin cewa wai ayyukan da Abba Gida Gida yake yi, da akwai mamaki ma a ce za ku ƙara cewa za ku fito takara a zaɓe mai zuwa, domin ya shafa tarihin ayyukan gwamnatin da kuka yi a baya.
To, duk wanda dai ya faɗi wannan maganan, watakila ya faɗi son ra'ayinsa ne, tunda kowa in kana ɓangare za ka so ka wasu suna faɗan gaskiya abin da yake faruwa a ɓangaren su, wasu kuma ba sa faɗa, suna ruruta abu, suna kuzantawa ake cewa. So kowa dai ya sani gwamnati dai sun fara ta kuma yi ake yi, kuma kowa ya san ayyukan da mai girma tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, kowa ya san ayyukan da ya yi a jihar Kano, kuma kowa ya san ayyukan suma da suke cewa sun yi. Saboda haka kowa in aka auna aka ɗora a ma'auni za a iya gane ayyukan kowa.
Yanzu kana ganin suna yin aikin da gaske?
To ni ba zan ce ba gaskiya, saboda ni dama ka san ɗan siyasa ne kuma daga masana'antar Kannywood. So saboda haka ina harkokina na fim, saboda haka wani lokacin ba lalle ne in ta bibiya sai na ga me suka yi ba. Saboda haka ban sani ba ko suna yi ko ba sa yi. Illa iyakaci dai muna ji wai wai wai. Amma wanda zaka tambaye ni tabbas tabbas sai na gwamnatin baya, zan ce maka na gani kuma na sani na shaida.
A masana'antar taku ta Kannywood, wasu na ganin cewa akwai waɗanda suka yi tafiyar ita Kwankwasiyya sun sha wahala kuma har yanzu ba a kalle su ba, wai ku kuna nan kuna musu dariya.
To, duk wanda ka ga ya musu dariya, wannan wani abu ne daban. Ai su waɗanda suka yi Kwankwasiyya NNPP suka ga ba a kalle su ba, sha'anin gwamnati ne. Dama wani lokacin za ma ka iya yin wai aka ce za ka iya yin ka wahalta abu, sai ka ga wani ya zo daga baya baya ya fi ka cin moriyar abun. Amma dai mahallin shahid ɗin abun shine duk abin da ka yi, ka yi da zuciya ɗaya domin Allah. In ka yi da zuciya ɗaya domin Allah, to kana zaune Allah zai kare banka. Don haka gwamnati ai ina ganin kamar yanzu suka fara. Duk wanda suke ganin gwamnati bata musu wani abu ba, in suka yi haƙuri wataƙila sai ka gan rabon su ya zo. Shi komai ba wai da gaggawa da wuri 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 kawai an kafa gwamnati shikenan dole mutum zai yi kuɗi ko a bashi kaza ko a bashi kaza. A'a, sai gwamnati ta tafi a hankali a hankali. In kana da rabo, kana bibiya, kana biyayya wa gwamnati da shugabanninku, to shikenan kana addu'a kuma sai Allah ya kawo maka rabonka.
Shugaba Tinubu ya gwangwaje 'yan masana'antar Kannywood da manyan muƙamai kamar na Ali Nuhu, Rahama Sadau, wanda manyan ayyuka da ake ganin jaruman kamar kuka ku ta yanke saƙa. Kana ganin kawo yanzu kwalliya ta soma biyan kuɗin sabulu?
To alhamdulillah, ta ɓangaren gaskiya a Rahama Sadau ba zan iya cewa komai ba don ban san komai akan wannan ba. Amma ta ɓangaren MD Nigerian Film Corporation shine wanda nake da kusanci da shi, na san shi, ya san ni shekara da shekaru, tsawon shekara 20 da wani abu muna tare da shi. So kaga zan iya bada bayani akan shi, inda na san mutum ne jajirtacce, kuma na san yana nan yana ta muna ta samun rahotanni, yana ta shige da fice, yana ta ƙulle-ƙulle akan abubuwan da ya dace a ce masana'antar Kannywood ta samu, wanda in ka duba za ka ga 'yan kudu waɗanda suke 'yan uwanmu 'yan ƙasar Najeriya, Zaka ga sun fi mu cin moriya da tallafi da wasu abubuwa da gwamnati take yi. Amma yanzu tunda Allah ya kawo shi MD a Nigerian Film Corporation, Ali Nuhu, ya fito daga cikin mu, to yana ta ƙoƙari mu ma duk wannan moriyar da ake ci da tallafi da gwamnati take yi da duk abin da ya kamata na ci gaba, yana ta ƙoƙari ya ga ya zo Kannywood ya samu kuma kowa wanda ya kamata ya samu.
Kenan kana gaya wa 'yan masana'antar Kannywood cewa su kwantar da hankalinsu, wannan kujera za su ci moriyarta 100%.
A ƙwarai kuwa, ai na tabbatar insha Allahu in dai muna da yawancin kwana, a shi MD in Allah ya yarda mutum ne jajirtacce. Idan bari in baka wani misali, duk mutanen da suke ƙarƙashinsa, yare yaransa, mu ma kanmu da duk kafin duk waɗannan waɗanda suke tare da shi, kafin su san shi su yi mu'amala da shi, duk mu muka yi. Daga baya kuma dai sai muka watsar da shi. Amma mu ma da mun san yadda yake musu a yanzu, da mun san haka zai yi, mu ma da mun ci gaba da bin sa muna masa biyayya, saboda duk wanda yake ƙarƙashin sa zaka ga ƙoƙari yake ga ya kafa shi, ya kafa shi, ya samu muhalli, ya samu jari da abin hawa da wani duk rufin asiri. Kuma duk wani abu da ya taso masa, tallace tallace ne, wani abu ne, kana zaune zai kirawo ka, zai haɗa mutanensa ya je su yi duk su amfana gaba ɗaya.
Menene saƙonka na ƙarshe?
To, saƙona na ƙarshe, muna kira ga shugaban ƙasa mai girma Bola Ahmed Tinubu tare da mataimakinsa Kashim Shettima da manya-manyanmu na Arewa irin su Malam Nuhu Ribadu da shugabanmu Dr. Abdullahi Umar Ganduje, shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, da sauran manya-manyanmu na Arewa, da Allah a haɗu a haɗa kai a ciyar da Najeriya gaba, a duba kuma yanayi da hali da ƙasa take ciki, a kawo mafita a yadda talakawan Najeriya za su samu sauƙin rayuwa. Kasancewar abubuwa sun ta'azzara, kasuwanci ya yi ƙasa, ya kamata mai girma shugaban ƙasa ka duba akan abin da ya shafi harkar man fetur ɗin nan, don duk wani abu da za a yi, man fetur shine jigo. Duk lokacin da aka ce duk wannan tsada da wahalhalun rayuwar da aka shiga, man fetur ɗin nan ne wanda aka cire masa subsidy. To ina roƙo a duba a matsayina na ɗan jam'iyyar APC, a duba wannan abun a gani inda hali a samu a ɗan ƙara rage man nan ko yaya, domin shi wannan rage man Allah da zai kawo sauƙin abubuwa. Muna fata Allah Ubangiji ya taimaki wannan gwamnati, Allah ya taimaki duk masu son taimakon talakawa da al'ummar Najeriya baki ɗaya.